Lafiyarmu na wannan makon zai duba matsalar hawan jini ne, yaya matsalar take, sannan ya za a kare kai daga kamuwa da ita. Dr. Kaka Mahdi Gazali na asibitin ƙwararru a Maiduguri na Najeriya ya yi mana ƙarin haske a game da ƙalubale da hanyoyin magance hawan jini. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da barazanar ɓarkewar cutar kwalara a wasu ƙasashen duniya. Waɗannan na daga cikin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da mu a cikin shirin. Sunana Muhammad Hafiz Baballe. Hawan jini wani ciwo ne da yake samun mutane a lokacin da ƙarfi da saurin zagayawar jini a cikin jijiyoyin mutane suka yi sama sosai. Ana kuma tantance ciwon ne ta hanyar matsewar jini, matsewar zuciya ko ta yadda zuciya ke bugawa. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, jini da yake lafiya ba tare da ya hau ba shine wanda yake mizanin milimita 120 da 80 ko ƙasa da haka na ma'aunin makuri. Mutum yana samun hawan jini ne idan mizanin milimita na jinin ya tsaya 140 da 90 ko ma fiye da haka na ma'aunin makuri. Ciwon hawan jini dai ba shi da wasu alamomi da suka keɓanta da shi, kuma zai iya haifar da munanan larurorin lafiya, ƙamarin bugun zuciya da mutuwar ɓarin jiki idan ba a magance shi ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce, hawan jini ciwo ne da ake yawan samu, kuma kimanin mutane biliyan 1 ne ke ɗauke da shi a faɗin duniya. Kashi 46 cikin 100 na mutane masu shekaru 25 zuwa sama suna ɗauke da ciwon na hawan jini. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da wakilin Amali Georges Atino ya aiko mana.
Sikau Saumanu yana shan maganin hawan jini bayan karin kumallo a kowace safiya. Sikau Saumanu dattijo ne mai shekaru 90 da haihuwa. Yana cin abinci mara gishiri, kuma 'yan uwansa suna taimaka masa wajen bin ƙa'idojin.
U ye ordonnance min di yan.
Tun a shekarar 2016 nake ganin likita, kuma an umarce ni da na dinga cin abinci mara gishiri. Hakan yana nufin zan iya cin gishiri, amma kaɗan. Iyalina ma da sauran 'yan uwana suna cin abinci mai gishiri kaɗan don gujewa ciwon hawan jini. Wannan ciwon ya kusan sa Sikau Saumanu ya samu mutuwar ɓarin jiki, kuma har yanzu yana tunawa.
Si kɔrɔbayara tuma min, tension commencé ka monter dɔɔni dɔɔni.
Akwai ranar da na je asibitin Point G saboda na kusa samun mutuwar ɓarin jiki. Likitan ya yi mamaki yadda har nake iya yin magana saboda ina cikin mawuyacin hali a lokacin. Cutar hawan jini ciwo ne mai kisan mummuƙe. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, yawancin masu fama da cutar hawan jini ba su san suna ɗauke da shi ba. Wani lokaci sukan gane suna da cutar ne a ƙurarren lokaci.
Don kelen sɔgɔmada fɛ, n tilenna, n kunkolo bɛ n dimi.
Akwai ranar da na fama da matsanancin ciwon kai, sai na je na kwanta, bayan na tashi sai bakina ya hangame, nan aka kai ni asibiti. Na shiga fargaba sosai a lokacin da na gane ina da ciwon hawan jini, kuma an umarce ni da na dinga cin abinci mara gishiri har na tsawon wata 4. Domin baiwa mutane da yawa damar gane ko suna ɗauke da ciwon hawan jini ko a'a, ƙungiyar masu fama da cutar hawan jini da ake kira Tension Ton ta shirya taron ba da shawarwari kyauta a Bamako. Cheick Doumbia shine mai kula da cibiyar kula da tsofaffi. A cewarsa, wannan shawarwari za su baiwa mutane da yawa damar sanin ko suna ɗauke da cutar ko a'a.
Jamana in kɔnɔ bi, tension kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye.
Cutar hawan jini babban matsala ce a ƙasarmu. A kullum a nan asibiti, nakan ba da shawarwari ga mutane aƙalla huɗu zuwa biyar da ke fama da hawan jini. Mutane suna gane suna da cutar ne a ƙurarren lokaci, kuma gaskiya dattawa ne suka fi kamuwa da cutar, amma matasa ma suna kamuwa da ita. Wasu daga cikin alamomin hawan jini sun haɗa da ciwon kai mai tsanani da zubar jini ta hanci ko haɓo. Duk da yake ba kowane mutum ne ke da samun damar kulawar asibiti ba, Shi ya sa ɓangaren ba da shawarwari da ke asibiti ya zama wata dama ga mutane domin neman shawarwari a karon farko.
Shin wace masaniya kuke da ita a game da matsayin jininku da ya shafi hawan jini? Sannan wane mataki kuke ɗauka don kare kamuwa da hawan jini? Ga abin da wasu mazauna Jos a Najeriya suke cewa.
Nakan gwada lokaci bayan lokaci. Kamar misali in ce kamar bayan wata ɗaya, wata biyu, wata uku haka nakan gwada. Saboda ciwo ne mai hatsari, yana iya kada mutum in baka duba ka san matsayin da jininka yake. Ko ba gaskiya ba? To shi yasa lokaci bayan lokaci mutum ya je duba ya sanya matakin da yake. Ma'ana in jininka ya hau, kaga sukan hana cin gishiri misali. In kamar akwai wani mai ake cewa a ruwan gishirin nan da ake sha, duk ko da a ce kana buƙata su ce a kakka sha daidai wannan lokacin saboda jininka ya hau misali. To duk wani abun da aka ce kar ka ci, to ya kamata ka kauce mishi. Kuma wani abun da kuma ake ganin cewa zai kawo ma abun ma'ana sauƙi, to sai ka kusanci mu'amala da shi. Akan yi exercise, shi ma sukan likitoci sukan ɗan ba da shawarwarin aje a yi ɗan exercise da sauransu, shi ma yana taimaka ma motsa jiki kenan. Yauwa, shi ma yana taimakawa.
Gaskiya ni dai a rayuwana sau ɗaya na taɓa gwadawa gaskiya. Wannan ma dalili ne, wani larura na samu ne na rashin lafiya. To na ga abun gaskiya na yi an gwada an yi wannan, to shine gaskiya na ce kai abun sai zuciya tana ban cewa wataƙila ko kuma ina da hawan jini ya kama ni. Shine sai na je ni aka gwada, aka duba gani kuma aka ga alaman cewa eh dai ban da shi. To kuma tun da aka ce ban da shi ɗin, tsakanin da Allah sai daga yanayin rayuwa na yanzu, ni in je in gwada ma sai ina kan sai kamar kar a zo a ce akwai, kuma in ya zo sai in gani kuma ni kuma wani tashi hankali ya zo mun kawai, sai gaskiya bana zuwa. To na ana cewa dai ba a so ya wuce 150, yawwa, ƙasa kuma ba a so ya yi ƙasa da 100 da 120, akwai matsala ta haka ana faɗan haka. Ba a so mutum komai ka dinga ɓacin rai, an ce yana cikin abin da yake haddasa mutum ciwon zuciya. To ina da wannan bayanin wannan gaskiya, ban da wannan kuma gaskiya ban sani.
Gaskiya ban cika ba. Eh, saboda duk lokacin da na gani dai ina cikin lafiya to bana gwada shi. Amma duk lokacin da na ɗan samu canji a yanayi na lafiya, to na je asibiti nakan ce to a gwada mun yaya jinin yake saboda yanayi na rayuwa. Don muna tare da wanda suke da shi. Za ka ji wani an ƙayyade mar iya abubuwan da bai kamata ya dinga ci a koyaushe ba. Haka kuma za ka ji ana shawartarsa da ya ringa exercise yana tsinka jini kenan. Sannan kuma duk lokacin da ya tsinci kanshi ko da a wani yanayi na canjin lafiya, to ya gaggauta ziyarar gurin likitansa. Domin shi yakan zo a kowanne irin lokaci kuma da matakai daban-daban. Muna tare da wanda suke da wannan larura haka.
Gaskiya tsakani da Allah, tunda ba damuna bana wani tunani a kan shi. Bana wani tunani ko ya dame ni akan hawan jinin tsakani da Allah. Yawancin mutane ana cewa wai damuwa ne yake sa hawan jini ya kama su. To in dai mutum ya cire damuwa a zuciyar shi, ai ya ji hawan jinin ba zai kama shi.
Dr. Kaka Mahadi Gazali, likita a asibitin ƙwararru a Maiduguri a Najeriya, ya yi mana ƙarin haske a game da ƙalubale da hanyoyin magance hawan jini.
Shi cutan hawan jini cuta ne wanda akan cewa in aka kamun a ce mutum jini shi ya hau, ana nufin wato BP, blood pressure, sai ya kai wani mataki kenan. Yawanci shi jini ne yake guduwa a cikin jijiya. So in gudun jinin yayi yawa kuma a jijiya wanda resistance, ƙarfin wannan nashi ya kai wani limit, za a ce to jini ya hau. Duk inda jini BP ya kai 140 zuwa da 90, 140 90, 140 saman kenan, wato systolic diastolic ɗin. So in har systolic ɗin ya kai 140 kuma diastolic ya kai 90, to za a iya cewa jinin mutum ya hau. To abu mai wahala kenan, shi yasa yawanci sai ga mutane sai dai sun zo da complication, because wani lokaci jininka ya hau amma za ka ji ka lafiya kalau, ba abin da yake daminka. Lokacin da za a gane cewa jininka ya hau sai in lokacin da aka zo ka zo ka asibiti aka auna aka gani. Amma alamomin wasu za ka ga sukan zo da ciwon kai, wani ma za ka ga ba zai iya yin bacci ba, Wani ma ba ma da alamomin ciwon hawan jini zai zo ba, zai zo da complication, wato cutan hawan jinin ya kai mishi wani waje, za ga ya zo koda ya samu matsala, jiki a kumbure da sauransu. So shine alamomin kenan. Gaskiya abubuwa da dama sukan kawo cutan hawan jini, but amma in general about 90% of hawan jini din ba a san ga asali me yake kawo shi ba. Amma the other 10% din, there are a lot of risk factors, abubuwa da su ne suke iya kawo shi hawan jinin. Abubuwan yakan dangana da kamar shekaru. Duk inda shekaru ya kai ya yi nisa, to mutum yana risk na samun hawan jini, because shi vessels din yana zama thinning, atherosclerosis, wato hanyar da gudun jinin yakan ragu. In ya ragu, gudun jinin zai karu. In ya karu, to kaga wannan age kenan is a factor. Kaga abubuwa kamar smoking, shan taba sigari, shi ma yakan kawo hawan jini. Shan giya, irin shan giya sosai, excessive alcohol intake, shi ma yakan kawo hawan jini. Obesity, jiki irin masu jiki sosai, su ma they are at risk of hawan jini. Excessive salt intake, irin yawan cin abinci mai gishiri da yawa, shi ma yakan kawo hawan jini. Kai kuma abin da muke ce mishi sedentary lifestyle, irin wanda kullum su aikin su aikin ofisi ne, suna zanne ba su motsawa da sauransu, su ma suna at risk na samun hawan jini. Amma wani lokaci wani cuta kuma yakan leading to hawan jini. Misali, mutum za ga ya zo da chronic kidney disease, CKD, cuta na koda. So wannan sinadarai da suke maintaining na blood pressure, wato renin, shi yana shi kodan ne yake producing nashi, yake yin shi. So in kodan akwai matsala, wannan renin din secretion nashi, cire shi, za ga zai zama da matsala. Mataki na farko da ya kamata mutane su duba shine ya kamata ya zama routinely, in dai irin a bisa lokacin har shekarunka ya kai wani waje, lokaci-lokaci kana zuwa asibiti ana auna hawan jininka, saboda abu ne wani lokaci ba za ka ji komai ba, kana tafiya da shi. Kaga in baka zo an auna ba, ba za ka taɓa san ma cewa kana da cutan ba. Na biyu, mun irgo abubuwa da dama da suke iya kawo shi. Misali, shan sigari, a yi quitting shan sigari. Shan giya, alcohol excessive intake, shi ma in mutane suka bar shi za a samu saukin wannan. Excessive salt intake, irin kamar abinci mai siga, su sorry, mai gishiri da yawa, shi ma yakan kawo hawan jini. Ana nan kuma kar ya zama kullum ana zanne a waje ɗaya, ana ɗan motsawa, amma kar ya zama irin kullum kai dai kawai kana zanne waje ɗaya. Yanayin aikin kuma yanayin aiki ne kawo, ka samo lokaci dai da za ka fita kana ɗan yin having exercise, ka motsa jini, saboda abubuwa ya tafi yadda ya kamata. Mafi hatsarin masu kamuwa da hawan jini, they are those that are having very high age. Mata masu ciki, yawanci akwai irin hypertension da yake faruwa a cikin, yawanci irin mata masu haihuwa na farko, primigravidas kenan, za ka ga sun zo su da hawan jini. To amma yawanci wannan bayan sun aihu, in ya kai dan sati 4 zuwa 6 yana warkewa. Amma akwai wanda kuma yake persisting, za ga from pregnancy induced hypertension zai iya wucewa ya zama full blown hypertension. A taƙaice, ita cutar hawan jini cuta ce wanda take kashe mutum a hankali, wato silent killer ake ce mata.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mutane biliyan 1 a ƙasashe 43 na fuskantar barazanar kamuwa da cutar kwalara. Majalisar ta ce babu isassun kayan aiki don yaƙar annobar, kuma lamarin zai ƙara ta'azzara yayin da lokaci ya tafi. Majalisar Ɗinkin Duniya tana neman dala miliyan 640 don yaƙar cutar, kuma ta yi gargaɗin za a iya fuskantar babbar matsala idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Ya zuwa yanzu, ƙasashe 24 ne suka bayar da rahoton ɓullar cutar kwalara, idan aka kwatanta da 15 a tsakiyar watan Mayun bara. Masana sun ce ƙaruwar cutar na da nasaba da talauci, rikici da sauyin yanayi. Ana kamuwa da cutar kwalara ta hanyar gurɓataccen abinci ko ruwa. Mutane da yawa ba sa samun damar samun magani a kan lokaci. Wata ƙungiyar haɗin gwiwa ta allurar rigakafin cutar kwalara ta ce akwai yiwuwar ƙarancin allurar rigakafin cutar kwalara zai dawwama har zuwa shekarar 2025 yayin da annobar ke ƙara yaɗuwa a duniya. Shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Domin samun bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai a ci gaba da kasancewa da VOA Hausa a adireshinmu www.voahausa.com. Sai an jima.